Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wasu abubuwa, abubuwan da suka sha bamban da abubuwan da muka saba maganganu da yawa a kansu. Wannan ba kowane abubuwa ba ne, sai ɓangaren da za mu taɓa a yanzu shine ɓangaren harkar dambe, musamman ma akan abubuwan da suka shafi ɓangaren maƙwabtan ƙasashe guda uku, wato ƙasar Ghana, ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Inda wannan ƙasashe sun taka muhimmin rawa ta ɓangarorruka daban-daban. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suka daɗe suna yawan kiranmu kan cewa suna so za a buɗe musu YouTube channel domin su ma su dinga ɗora labaransu ko shirye-shiryensu ko bidiyoyinsu na waƙoƙi ko kuma tallallukansu ko dai wani abu makamancin haka, ko comedy duka ko fina-finai ko kuma waƙoƙinsu. Ina waɗanda suke yawan son a buɗe musu wannan YouTube, ko kuma waɗanda suke so za su siyi wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma wanda aka buɗe shi ma aka fara biya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar masu magunguna na gargajiya da kuma 'yan kasuwa, ma'ana 'yan kasuwa na kamfanonuwa ko kuma ma'aikatu daban-daban ko kuma masu shaguna ko kuma masu harkar transport. Ku sani cewa za ku iya mana magana domin mu tallata muku hajojinku domin a san ku kuma a san inda kuke, domin a neme ku a kan aikinku na kai tsaye, domin a neme ku a faɗin duniya baki ɗaya, ba wai iya ƙasar da kuke ciki ba. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, wato waƙar biki, wato waƙar aure kenan, ko kuma waƙar siyasa ko waƙar sarauta wanda za a waƙe ma gimbiya ko kuma sarauniya ko kuma sarki. Ina kuma wanda yake so za a waƙe mishi wata babba ko wani babba, ko kuma za a waƙe mishi masoyiyarsa, ko kuma za a waƙe miki masoyinki. Ku sani cewa domin isar da saƙonku za ku iya ɗaukar lambar mu ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suka kasa gane matsalolinsu na YouTube channel, ma'ana sun kasa gane menene yake damun YouTube ɗinsu. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan mutane da kuke gani kamar haka, wato shahararrun 'yan siyasa wanda aka san su a faɗin ƙasashensu ko ma mu ce a faɗin duniya baki ɗaya. Na farko shine Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, da kuma Bazoum, shugaban ƙasar Nijar, da kuma waɗannan shahararrun 'yan dambe waɗanda aka san su a faɗin duniya baki ɗaya ma zan ce, domin ba zan ce a iya faɗin ƙasashensu ba. Ɗaya da kuke gani shahararren ɗan dambe ne wanda kowa ya san shi a faɗin Najeriya. Ɗaya kuma shine yake wakiltar ƙasar Nijar, ɗayan kuma yake wakiltar ƙasar Ghana. Inda waɗannan 'yan dambe an shirya musu gagarumin dambe wanda za su dinga gudanar da shi, ko mu ce za a gudanar da shi a wannan sabuwar shekara da aka shigo ta 2023. Wannan dambe babban dambe ne wanda mutane da yawa kuma masana dambe kuma 'yan wasan damben kuma masu supportar dambe da yawa sun yi maganganu a kan cewa tabbas wannan dambe ya sha bamban da kowane irin dambe da aka sani wanda ake yi ko kuma za a yi nan gaba, domin wannan dambe daban yake da kowane. Domin shi ne damben da siyasa ta shiga cikinsa, kuma duk abin da aka ce siyasa ta shiga cikinsa, to fa tabbas dole ne a kashe miliyoyin kuɗaɗe, domin kamar yadda aka faɗa aka ce ƙaramin kuɗi wanda mutum zai ɗauka idan har ya shiga, ƙaramin kuɗin da ɗan wasa zai samu shine naira miliyan 50. A cikinsu an sa jahilan motoci, jahilan gidaje, jahilan kadarori da kuma jahilan kuɗaɗe, waɗanda su an ware su ne domin kawai iya waɗanda za su fafata wannan dambe, domin dambe ce ta ƙasa da ƙasa wanda aka ware ta a tsakanin ƙasashe guda uku, wato Nijar, Ghana, Najeriya. Sannan kuma ku sani cewa Ba fa a iya nan ba. Su kansu masoya da yawa su suka ce ya kamata mu tallata musu wannan haja domin me? Mutane suna yawan yi musu maganganu akan cewa menene.